I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational. Absolutely outstanding. What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da ake murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tunda kamar da ka sani, a ranar Laraban da ta gabata ƙwarai da gaske Real Madrid ta murza leda wasa da ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca a filin wasan da na Santiago Bernabeu. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske, wanda damuwar mu a daidai wannan lokaci ba ma wannan kara ba ne, rahotanni da suke fitowa ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai lokacin da suke ƙoƙarin inganta tawaga tare da gyara tawagar su ƙwarai da gaske domin shirin tunkarin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na jerin kungiyoyi a nahiyar Turai da ma kakan wasa mai zuwa ko shakka babu. Za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya ƙwarai da gaske a cikin sansanin Real Madrid. Fara daga karawansu da ƙungiyar ta Mallorca. Bayanai daga bakin mai horaswa Carlo Ancelotti bayan wannan kara da kuma bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Yunkurin Real Madrid na ganin ta inganta tawaga ƙwarai da gaske domin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup da ma gasar cin kofin La Liga da gasar zakaru a kakan wasa mai zuwa. Bayan ya tabbata cewa Xabi Alonso shine zai kasance mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwarai da gaske nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa. Za mu ɗauki waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah, kafin kuma mu dangana ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A nan ma dai magana ake ta wasa da za su murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda ana sa ran cewar idan har Barcelona yanzu ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol, magana ya riga da ya ƙare, sun lashe gasar cin kofin La Liga, an riga an wuce wajen ko shakka babu a wannan kakan. Za mu dubi bayanai daga wannan kara nasu har da kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma ba a nan ma bayanan suka kare ba, dan tabbas akwai rahotanni yanzu da suka fara fitowa kan maganan ƙungiyar ta Barcelona, yunkurin ta na inganta tawaga a shirinsu na tunkaran kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Kakan wasa mai zuwa za ta fara watan Agusta ko shakka babu, kuma yanzu lokaci ne da kowace ƙungiya take nazarin inganta tawaga a daidai wannan gabar. Amma fa a Manchester United shirye-shiryen tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa ake. Tunda ka san Amorim ya biya kuɗin tikiti wa jerin 'yan wasa, to ya gana da manema labarai, ko in ce wasu daga cikin mahukunta, ko in ce wasu daga cikin ma'aikata a cikin sansanin Manchester United. Su ya biya kuɗi, su ya biyawa. To ya gana da manema labarai duk dai a shirye-shiryen tunkaran wannan wasan ƙarshe da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai ko shakka babu. Kafin kuma mu tsallake sansanin ƙungiyar ta Manchester United, mu dubi bayanai a cikin sansanin Chelsea, lissafin su kan mai horaswa Enzo Maresca a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Shin za a sallame shi a wannan kakan wasan ne idan an karkare ta, ko kuma shin yaya ne abin zai kasance kan makoman wannan mai horaswa? Menene lissafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci? Duk muna ɗauke da cikakken bayani. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, inda nan ma akwai bayanai ko shakka babu, yunkurin ƙungiyar na inganta tawaga da ma wasu jerin 'yan wasanta wanda suka dawo atisaye a gagarumin atisaye da ƙungiyar ta na ƙarshe a gaban magoya bayanta kafin tunkarar wato wasannin ƙarshe a gasar ajin Premier a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allahu wato wannan ɓangare na ƙasar Ingila, wato birnin London, kafin kuma mu tsallake mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Ina aka kwana kan bayani kan Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen? Zan baka cikakken bayani insha Allah. Ya bayani kan dan wasa Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen shi ma duk dai muna ɗauke da cikakken bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ma Manchester City baki ɗaya a daidai wannan lokaci. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma ne ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Amma kafin sannan, dole mu mika saƙon ta'aziyya na musamman ga ɗaya daga cikin mu ƙwarai da gaske wanda ya kasance mabiyin wannan shafi ko shakka babu ɗan gani kashenin wannan shafi ƙwarai da gaske. Manya ya tabbata cewar mahaifinsa ya riga mu gidan gaskiya kamar yadda ya tabbatar da waɗannan bayanai a shafukan WhatsApp gabas da yamma kudu da arewa. Muna addu'a manya, Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa aljanna ita ce makomarsa. Shine addu'ar mu ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ƙwarai da gaske shine fatan mu kuma shine addu'ar mu ga mahaifin manya wanda tabbas ya riga mu gidan gaske a daidai wannan gabar. Da Allah waɗanda suke da lambar sa, waɗanda suke tare da shi, ku masa taziya dole da annabi.
Kwarai da gaske manya namu ne kuma yana cikin mu, ko shakka babu lokaci ne da ya kamata mu yi alhini tare da shi ƙwarai da gaske, tare da mika masa saƙon ta'aziyya na musamman ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Jama'a ilahirinsu gabaki na kurra, amma daga kaina har mutum na ƙarshe a wannan shafi, kowa da kowa cikin sama da mutane 15,000, kusan 16,000 yanzu, muna addu'a ƙwarai da gaske a wannan mataki, Allah ya rahama wa mahaifin manya, shine fatan mu a daidai wannan lokaci. To mu ajiye wannan bayani, ko da ke a ƙasar Libya ma na gana rikici. Buhari Lawan ya ce min kwanan su nawa a gida suna kwance kawai, ba fita ba shiga. Kamar na ga Salisu Duniya ma ya saka wannan bayanin a shafin sa na WhatsApp, kamar da shi ko da mamamu ne na Real Madrid, duka dai na ga waɗannan bayanan su. To muna addu'a ƙasar Libya ma Allah ya kawo musu sauƙi da wannan tashin hankalin da suke fuskanta a daidai wannan lokaci. Naga ƙasar Masar ma an yi girgizan ƙasa, su ma Allah ya kawo musu sauƙi ko shakka babu. Duk wasu tashin hankali a duniya Allah ya kare mu gabaki ɗaya, shine fatan mu a daidai wannan gabar. Kai mu dangana cikin tattaunawar a daidai wannan lokaci sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, nan ne za mu fara taɓa alli ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. To Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca da ci 2-1 a filin wasan ta na Santiago Bernabeu, wanda wannan ya tabbatar da cewa Real Madrid ta ƙara jinkirta fafutukar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na lashe gasar cin kofin La Liga na ƙasar Spaniya na aƙalla awa 24 nan gaba. Ka san Barcelona wasanta a ranar Alhamis ɗin ne, to za ta murza leda ƙwarai da gaske. Da a ce Real Madrid ta yi wani tuntuɓe a wannan kara, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Amma kana ɗan ƙwallo irin Mbappe, tsoron wa zaka ji? Kwarai da gaske ba wanda zaka ji tsoro sai dai 'yan wasan ka da kake murza leda tare da su in kai ne Kylian Mbappe a cikin sassanin Real Madrid. Alajin Allah. Babana Mbappe yana bala'i ƙwarai da gaske a wannan kakan. Abin mamaki shi ma Jacob Ramon, kamar yadda ya faɗa mafarkinsa tabbas ya zamto gaskiya bayan ya zira wannan ƙwallo ta biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca, ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ta yi nasara ko shakka babu. Kai mai tsaron ragar Mallorca na ya ƙoƙari ba kan bala'in na. Madrid wuta kawai suke kunna masa in dama yana turewa. Yanda ka san an aiko shi ne kawai saboda ya zo ya tattara wannan kayan yaƙi da har-haren da ake kai wa ƙungiyarsa ta Mallorca. A ƙarshe bayan da ya iya ne kawai ba. Shi yasa ake faɗa kullum ƙwallo da gola yake gani ita yake kama fa. Kamar yadda mutanen mu za su ga ma na ball wey goalkeeper see na yi go catch. Abin da ya faru kenan. Suna ta ɗirka mar ƙwallo yana ganin ne, shi yasa yake turewa. Ai kaga Mbappe mai bai ga ƙwallonsa ba. Shi ma Jacob Ramon ɗin da ya taki sa'a, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Sun jinkirta yaƙinin Barcelona na lashe wannan gasa na cin kofin La Liga na aƙalla awanni 24 bayan wannan nasara da suka samu. Kuma ya kamata a ce sun zira ƙwallaye fiye da wannan ƙwallo biyu ne ma maganin gaskiya. Ƙwallayen biyu sun yi kaɗan la'akari da irin har-haren da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta kai a wannan kara. Kamar yadda mai horaswa Carlo Ancelotti ya faɗa, ya ce bai taɓa ganin ƙungiyar da ta kai hare-hare har guda 40 a wasanni irin haka ba ta samu nasarar zira ƙwallaye fiye da biyu a wasan da ta murza ba ko shakka babu, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. To, Carlo Ancelotti dama ya ce yaƙin neman lashe gasar cin kofin La Liga bai kare ba, amma matsalan shine dama sun bar komai ne a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma yanzu dama ne ga Barcelona a ranar Alhamis ɗin nan ta kammala komai, dukkan wasu bayanai a gasar cin kofin La Liga, tare da girgiza wannan kofi a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Espanyol a daidai wannan lokaci. Ai ko ba a ba su kofin ba sun girgiza shi tunda sun riga sun lashe shi. Abubakar Ibrahim da kai da sa menene sunansa Bello CR7 na Real Madrid, ban manta ba. Barcelona tana lashe gasar cin kofin La Liga, kun ce dama ba dogon zance. To fa tabbas Alhamis ɗin nan tana iya tabbata wannan shine ranar da Barcelona za ta lashe wannan gasa na cin kofin La Liga. Mun kuma da ni ba manta ba. A ku zama dattawa. Yawwa, ku zama dattawa, ba sai an tsaya na dogon zance ba. Sosai mako ba sai an yi wani dogon bincike ba. To dai a wannan matakin yanzu tazaran maki 4 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din da Barcelona a wannan gasa na cin kofin La Liga. Amma na fi so mu mai da hankali kan kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa da a ce Real Madrid ta murza leda kamar da ce a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Mallorca, tabbas da wannan kakan ta kasance kaka ne wanda za su taka rawar gani, za kuma su samu nasarori kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya ce ba su fara wasan da kyau ba ko na minti guda, amma daga baya sun dawo cikin wannan wasan, sun warware ƙwallo da aka zira musu, sun kuma samu nasara tare da taka rawar gani kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Ya ce ba su haƙura ba ko na minti guda duk da raunukan 'yan wasa da dama da suka shiga wannan wasa suna fama da shi kamar da mai horo sun ya bayyana. Raunukan 'yan wasa har mutum 12 Real Madrid ta shiga wannan wasa da shi game da mai horo sun yi bayyana. Ya ce amma duk da haka sun samu nasara a cikin karawan, shine abin da ya fi burge shi kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce tawagar 'yan wasan na Real Madrid da suka murza wannan lida tabbas tawagar 'yan wasa ne wanda sun bashi mamaki.
An zira musu ƙwallaye daban-daban a wannan kakan, duba da cewar a cewar Carlo Ancelotti, tawagar 'yan wasan Real Madrid na baya nan ne inda suke fuskantar ƙalubale, kuma nan ne inda babban damuwa suke, tunda 'yan wasan su har mutum biyar na baya ne suke jinya, kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci. Kaga wannan ɓangaren na bayaninsa shine abin da nake so mu fi mai da hankali akai a daidai wannan lokaci. Ya ce idan da sun taka rawa kamar da suka taka a wannan kara a wannan kakan, da sun taka rawar gani a wannan kakar sun samu nasarori. Kuma bayanin haka ke, tunda abu mafi muhimmanci shine zura ƙwallo a raga. Real Madrid ta kai harin zura ƙwallo sau 40 a wannan kara, wanda mai tsaron ragan shi kadai ya tura ƙwallo akalla 10 da ya kamata a ce sun shiga ragansa. Hutun minti 45 na farko ma fa ya tura ƙwallo 5 idan baka manta ba. Kafin ma aje ko ina Endrick ya samu dama ya buga masa ya ture. Daga nan ne ƙungiyar ta Mallorca ta zura ƙwallo a raga. Real Madrid ta dinga kai harare, Kylian Mbappe, dan wasa Jude Bellingham ƙwallo da ya kamata a ce ya zira su. Federico Valverde bayan hutun rabin lokaci duk inda ya samu ƙwallo kawai bindiga yake. Kafin hutun rabin lokacin ma bindiga kawai hare-hare suke kaiwa, yadda ka san a Iraki ne ko a Libya ne zan ce maka yanzu hawa ma sani. Amma magana ta gaskiya shine Real Madrid, waɗannan kalaman mai horaswa Carlo Ancelotti tabbas haka bayanin yake. Tawagar 'yan wasan baya ba su ma fuskanci wani ƙalubale na musamman ba, saboda Mallorca ba ta yi yunkurin kai hari ba, sabaragen hare-hare da ƙungiyar ta Real Madrid dinga kai musu, saboda sun shaƙe su, sun saka takalmin kafansu akan wuyan ƙungiyar ta Mallorca, sun tashi kashe ta ko shakka babu a wannan kara. Ancelotti ya ce yana fatan ƙungiyarsa da zai koma horaswa za ta dinga nasarori kamar yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take samun nasarori a daidai wannan lokaci da kuma ƙarƙashin jagorancinsa, kamar yadda Ancelotti mai horar da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar. Ya tabbatar da cewa Aurelien Tchouameni, kamar yadda ka sani, wasan gaba zai dawo tunda dakatarwa ya fuskanta, shi yasa ya rasa wannan wasa, inda ya bayyana cewa ba ma shi kaɗai ba. Vinicius Junior da shi da Brahim Diaz da Lucas Vazquez nan ne inda matsalar take, duba da cewa har yanzu babu wani tabbas da suke da shi a cewar baba mai furfura na ga ranar da waɗannan jerin 'yan wasa za su dawo su ci gaba da murza masa leda a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nake to ai shikenan, sai mu jira mu ci gaba da dakon yane ne bayanin zai kasance nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid ɓangaren raunukan waɗannan jerin 'yan wasa Vinicius Junior, Brahim Diaz da kuma Lucas Vazquez. To an riga an karkare wannan bayani na maganin wasa, tunda wasan ba shi da amfani ma ko a yi wasan ko an buga shi ko ba a buga shi ba dai ka sani in Barcelona ta kwashi maki shikenan, magana ya riga da ya kare. Amma mu mai da hankali kan yunkurin Real Madrid na inganta tawaga tare da shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa. Bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Vinicius Junior a cikin sansanin Real Madrid bayan sabunta kontraginsa a shekara ta 2022 ana biyan sa kuɗi euro miliyan 17 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wanda wannan kuɗin yana da kamanceceniya da irin kuɗin da ake biyan Kylian Mbappe a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu rahotannin sun ce ɗan wasa Vinicius Junior ɓangaren sa suna buƙatar euro miliyan 30 ne a matsayin kuɗin albashin ɗan wasan a duk shekara kamar da bayanai suka tabbatar. Amma Real Madrid ƙungiya ne wanda an bayyana cewa ko kusa ba ta so ta zo da wannan euro miliyan 30 ɗin idan aka zo ga maganar biyan albashin ɗan wasa Vinicius Junior a daidai wannan lokaci. To bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid ba ta da shirin biyan wannan kuɗi, kuma hasali ma ba ta so ta wuce euro miliyan 20 ne kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu an bayyana cewa tattaunawa ma gabaki ɗaya an dakatar da ita ne karan katakaf, an ci a dakata tukuna dangane da wannan tattauna saboda Real Madrid ba ta da wani shiri ko na minti guda na ganin ta biya wannan euro miliyan 30 din kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Yace to ai kaji inda rikicin yake, dama matsalan kenan ka buɗe ƙofa ana bashi wannan euro miliyan 30 din, Mbappe zai ce ƙarya ne, ba ni ba ne mai tawagar, ni ma irin wannan kuɗin nake buƙata. Jude Bellingham ya yi shiru ne na kallon su shi ma. Nan da wani ƙarin shekara guda in gama shi ma zai dawo zo da ki ƙofa ce ƙarya ake. Vinicius Junior nawa yake ɗauka? Nawa Kylian Mbappe ke ɗauka? Ni ba za a biya ni irin wannan kuɗin ba saboda ni bango ne ko bana irin ƙoƙarin da suke ko bana taka irin rawar da suke taka. Matsalan kenan dama inda take, in ka fara biyan kuɗaɗe masu yawa haka za ka yi ta shiga da biya akan jerin 'yan wasa ko shakka babu. Amma kuma bayan wasan hamayya na El Clasico da ɗan wasa Vini yake buƙatar wannan kuɗi tun da daɗewa. Rahotannin sun ce a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid manya-manyan 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar dukkansu sun amince tare da gaya Kylian Mbappe shine jagora a shekaru masu zuwa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid bayan rawar da ya taka a wannan wasa na hamayya da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. Nace wannan kan ko shakka babu kowa ma ya sani kuma mu ma mun sani. Wannan kakan Vinicius Junior ƙwallo nawa ce? Kylian Mbappe ya zura ƙwallo 40 Ai ko a nan ka san cewar ƙwarai da gaske babba babba ne, yaro kuma yaro ne. Mbappe ƙwallo 40 a hakan bayan sukan da ya sha a farkon kakan wasa, gwagwarmaya da Real Madrid ta bare bugun da kai sai mai tsaron gida, duk wannan wahalan da ya sha. Yanzu ya ci ƙwallo ɗaya har guda 40 a wannan kakan. Haba malam, ni gaya maka nace ma babba babba ne. Wallahi tallahi duk wanda ya sha kwana kawai ya sha kwana ne. Kakan wasan da Mbappe ya fi taka rawar gani fa ƙwallo 44 ce. Wannan kakan a Real Madrid ya zura ƙwallo 40 yanzu haka. Da sauran wasanni guda biyu da suka rage a gasar cin kofin La Liga. Ko bibbi ya zira, magana ya riga ta ya kare, tun da yanzu yana kan ganiyarsa kuma yana iya zarce wannan tarihin na wato wanda ya fi murza leda tare da zira ƙwallo a kakan wasa guda. In ya zarce kuma sai mu ga me mutane za su ce, waɗanda suke cewa ai a gasar cin kofin ligan ya ci ƙwallayen kaza kaza, ya zo gasar La Liga yanzu, ɗaya daga cikin manyan gasanni waɗanda suke kan jadawalin na ɗaya da na biyu, tun da gasar Premier da gasar La Liga su ne manyan gasanni da ke jan ragamar gasannin da aka fi taka rawa a cikin su. Ya zira ƙwallo ɗaya har guda 40 a dukkan gasanni yanzu haka, 28 a gasar cin kofin La Liga. Babana, na ga maka babba babba ne, yaro kuma yaro ne, sai kawai sun jira a daidai wannan lokaci. Mbappe shine mai gayya mai aiki a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Na san dole Shafi'u ya neme ni irin wannan bayani ne akan Mbappe. Mbappe yana bala'i ne yanzu kawai, na gaba. Billahi lazi Mbappe yana kan ganiyarsa ko shakka babu. Kungiyar ta Real Madrid yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tana so ne ta kawo Trent Alexander-Arnold a kyauta ba tare da ta biya Liverpool ko sisi ba, domin ganin cewa ya zo ya murza mata leda a gasar cin kofin Club World Cup. Amma rahotannin sun ce kai ina, Liverpool takaicin da take ji na rabuwa da wannan dan wasa ba zai barta ta sallamar da shi ya tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a kyauta ba. Rahotannin sun ce Liverpool sai ta tilasta wa Real Madrid ta yi gumin goshi ƙwarai da gaske kafin ta sallamar da Trent Alexander-Arnold, kuma sai an biya wasu 'yan salalla kafin a karɓe shi, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Da ce to ai kaji inda rikici yake a daidai wannan gabar. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, tunda yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da Xabi Alonso, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, ake sa ran cewa zai fara aiki da su daga zaran ya dangana wannan ƙungiya nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa a gasar cin kofin Club World Cup ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. To Real Madrid din kaga da yake sabon mai horaswa ya ce a kawo 'yan wasa. Sun riga sun kulle yarjejeniya na maganin contract yanzu haka da Dean Huijsen. Dean Huijsen ana iya cewar 'yan takaitattun bayanai ne kawai tsakaninsa da zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan ba ma Dean Huijsen ɗin kaɗai ba, rahotannin sun ce Real Madrid tana kan tattaunawa kai tsaye yanzu haka da AFC Bournemouth domin kulle yarjejeniyar cefanin wannan ɗan wasa. Tunda ya riga ya aminta da Real Madrid, ya amince da dukkan wani bayani da suka kawo, contract yake duba, kuma ana sa ran cewa daga zaran ya amince da wannan bayani, magana ya riga da ya kare, Real Madrid za ta ƙara matsakaimi domin ganin cewa ta kulle yarjejeniyar kammala ɗaukan ɗan wasa Dean Huijsen a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Baba mai furfura dai kun ga wulaƙanta shi ya tafi, yanzu kun fara cefane. Tun daga Trent yana ƙoƙarin zuwa, Dean Huijsen ma yanzu ana iya cewar saura kiris kawai ta riga da tabbata a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid, yarjejeniya ta kullu, ya zama mallakin ta. Tun da dama tuntuni Dean Huijsen babban damuwarsa shine Real Madrid, dan yana son koma gida, kamar yadda na kwana biyu na bayani ne, yana so ya koma gida murzali da a gaban iyaye da kakanni. Yana so ya je gida cikin kwanciyar hankali ba a ƙasar Ingila wanda sai yayi dogon tafiya ba. In kana gida ka san an fi kallon ka. Mai horaswa ma zai tashi daga gidansa cikin kwanciyar hankali na ƙasar ya dangana filin wasa ya kalle ka kana taka rawa, ya san irin guduma da kake bayarwa, ko shakka babu ba sai ya wahalar da kansa ya dangana wata ƙasa ko ya kunna talabijin ya kalle ka ba. Shi yasa Hausa ne ke son dawowa gida ya samu wannan kwanciyar hankalin a gida, ya murzale da a ɗaya daga cikin fitattun ƙungiyoyi a nahiyar Turai da ma wato ƙasar Sifaniya baki ɗaya a daidai wannan lokaci. To Huijsen da yanzu ana iya cewa lokaci ne ɗan takaitacce tsakaninsa da zama sabon ɗan wasan Real Madrid da ake sa ran cewa zai kasance tare da ɗan wasa Raul Asensio a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Asensio da yanzu akwai tashin hankali a kansa saboda an kai shi kotu, kuma alkali an bayyana cewar ƙwarai da gaskiya riga ya sa hali an buɗe tattaunawa dangane da maganin hukunta shi kan wani bayani da ya fito na cewar ya ba da bayanai, ya ba da wasu hotuna na wasu 'yan mata guda biyu tsirara, abin da bayanan suka tabbatar kenan. Ya ba da hotunan su tsirara, kuma ana ganin cewar akwai wani tsiya da aka shuka, akwai lauje cikin naɗi, kuma ba wai shi kaɗai ba ne, akwai wasu tsaffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na ƙaramar tawagar ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa ake ganin ƙwarai da gaske akwai dogon bayani kafin a yanke hukunci kan wannan lamari. Sai mu jira in an yanke sai mu ji cikakken bayani, amma Asensio ya shuka tsiya. A ya shuka tsiya ƙwarai da gaske. Kai bari Real Madrid mu je maganar lashe gasar cin kofin La Liga a cikin sansanin ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kana iya cewa mintuna 90 ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a wannan kakan.
Duk da Hansi Flick ya bayyana cewa baya so a dinga yi masa zancen murnar lashe gasar cin kofin La Liga kafin ma a murza wasa kamar yadda mai horo sun ya bayyana. To bayanan sun tabbatar da cewa wannan kalamai da ya bayan su ya dangana ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana musu cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci maganar murna doguwa bata taso ba a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol. Dan takaitaccen murna za a yi tare da karrama ƙungiyar ta Espanyol, daga nan kuma sai a ɗauki wannan murna a kai shi ɗakin canja kaya, ba kamar yadda suka yi shekaru 2 da suka gabata a wannan filin wasa ba. Hansi Flick baya so a ci zarafin kowa, a yi murna ne tsaftatacce a cikin sassanin ƙungiyarsa kafin kuma a tafi gida aji a karkare murnan kamar da bayanai suka tabbatar. Karfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da Barcelona za ta saka ƙwallo a filin wasa tare da yunkurin kammala lashe gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya a wato ranar Alhamis ɗin nan. Abubakar Ibrahim kai da Bello CR7, ku zama da tana ga muku, ku cika alkawarin ku ba tare da an yi wani dogon zance ba a daidai wannan lokaci shine abin da zan gaya muku. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda wannan kakan a gasar cin kofin La Liga ta fuskanci ƙalubale daban-daban, tunda an doke ta sau 16 a wasanni 35 da ta murza a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ko shakka babu, inda bayanai sun tabbatar da cewa a wasannin ta guda huɗu da suka gabata bata samu nasara ba ma gabaki ɗaya. Rabanta da nasara tun 18 ga watan Afrilun shekara ta 2025 ɗin da muke ciki, karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga. A wasanni hudun da suka gabata, 1-1 kawai ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, kafin kuma ta sha kashi a karawa da Villarreal, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis da kuma Leganes kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To, a wannan mataki dai ana iya cewar ƙungiyar ta Espanyol tana ta kanta ne a daidai wannan lokaci, duk da ta ɗan farfaɗo a kwanakin baya-bayan nan, ta samu wasu 'yan nasarori wanda hakan ya sa ta tsere daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke yaƙin dangana gasa mai daraja ta biyu a daidai wannan lokaci. Suna mataki mai kyau musamman idan aka zo ga matakin murzali da a gida ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tunda wasannin su 11 da suka gabata, rashin nasara guda ɗaya tak suke da shi kamar da bayanai suka tabbatar a wannan filin wasa nasu, inda ƙungiyar ta Espanyol a daidai wannan lokaci ƙungiya ne wanda tabbas za ta jajirce domin ganin cewa ta taka birki wa ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Amma fa da na duba alƙalmar ƙididdiga, na ga rabon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol da ta doke Barcelona a gasar cin kofin La Liga tun watan Fabrairun shekara ta 2009. Nace kai, watan Fabrairun shekara ta 2009. Nace ha ha ha, Allah ya sauke, shine kawai abin da zan ci a daidai wannan gabar. Malam, magana ya riga ta kare a wannan wasa. Duk da wani lokaci tarihin ƙwarai da gaske baya tasiri, amma zance na gaskiya shine ana maganin shekara 10 ne yanzu fa. Mishi maganin shekara 16 ake rabon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol da ta doke Barcelona ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga. Barcelona tana kan mataki mai kyau domin ta ƙara La Liga a cikin jadawalin kofuna da ta lashe a wannan kakan, Spanish Super Cup da kuma gasar cin kofin Copa del Rey gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Duk da kana iya cewa tabbas damuwarsu shine su kammala gasar cin kofin La Liga, amma fa na sani a wani waje a cikin zuciyar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, a cikin zukatansu idan ka bincika a hankali a hankali zaka ga 'yan wasa musamman na gaba wanda suke da yakinin cewa ƙungiyar ya kamata ta kammala zira ƙwallaye 100 a wannan kakan a gasar cin kofin La Liga. Dan a gasar La Liga kaɗai Barcelona tana da ƙwallaye 95. Ka bincika zaka gani ƙwallo 95 ta zira a wannan kakan a gasar cin kofin La Liga kawai. Ta zira waɗannan ƙwallo a daidai wannan lokaci. Ga ƙwarin gwiwa, iya ƙwarin gwiwa alajin Allah. Wasanni 15 da suka gabata, Barcelona ta lashe 14 daga cikinsu, kunnen doki guda ɗaya tak da ta yi shine tabbatar da cewar karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, inda a wajen gida ta lashe wasanni guda 5 a jere yanzu haka, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol ana maganin wasanni 27. Espanyol bata doke Barcelona ba. Wasa ɗaiɗai har guda 27 gaban Espanyol da doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Da duk lissafin yana nuna cewa ƙwarai da gaske Barcelona za ta lashe gasar cin kofin La Liga ne a filin wasan ɗaya daga cikin abokan hamayyarta, inda har muka yi la'akari da waɗannan bayanan a daidai wannan lokaci. Lambobin suna kai mata, bayanan suna kai mata a daidai wannan lokaci saboda tana kan ganiyarta, kuma ma dai masu iya magana sun ce mai laya kiyaye mai zamani.
Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona ya tabbatar da cewar Pau Cubarsí ɗan wasa ne wanda ƙwarai da gaskiya shi da tunkaran wannan wasa kuma zai murza wannan wasa duba da cewar ya murmure, inda ya tabbatar da cewar Lewandowski shi ma ya shirya tun daga rahotannin da suka tabbatar da cewar ɗan wasa Robert Lewandowski yana so ya da fagen daga a waɗannan wasanni uku da suka rage domin ya taka da kyau tare da Kylian Mbappe yaƙin neman lashe takalmin zinare Pichichi a yarensu na ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Kaji inda rikicin yake a daidai wannan gabar. Lewandowski yana buƙatar Pichichi, ɗan wasa Kylian Mbappe shi ma yana nan yana buƙata, gashi yana ta takarwa. Ya kamata Lewandowski ya fara waɗannan wasanni tun da yanzu gashi ya riga tabbata cewa Ferran Torres ya samu rauni kuma an yi masa tiyata, wannan ana ganin wannan tiyatar zai tilasta masa ya rasa sauran wasanni da suka rage wa Barcelona a wannan kakan a gasar cin kofin La Liga. Rahotannin sun ce Ferran Torres ƙarshe kakarsa ta kammala kenan a daidai wannan gabar. Babana Ferran Torres ma fa ya takarwa. Allah ya ƙoƙari. Duk lokacin da ba Lewandowski ya cike gurba, ƙwallo 19 da tallafin zura ƙwallo 7, haba mallam. A hakan yana shigowa daga benci ne fa, ba wai yana fara wasanni ba ne. Wasan a bayyana El Clasico tallafin zura ƙwallo guda uku ya bayar. Karawansu a gasar cin kofin Copa del Rey ɗin duk shi ta ceton su. Atletico Madrid shi zura ƙwallo, Valencia da suka sha biyar shi uku. Lissafin sa yana nan ƙwarai da gaske mai kyau a cikin sassanin wannan ƙungiya kuma ta kai masa ko shakka babu. Ko yanzu menene yaro mai zamani ya faɗa ma? Ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba ko? To abin da ya faru da Ferran Torres kenan. Ya taka rawa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Hansi Flick ya ci gaba da bayanai dangane da tawagar ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar, inda ya bayyana rashin jin daɗin sa karar a fili dangane da mutane waɗanda suke suka Ronald Araujo. Ya ce idan mutum ɗaya kuskure a cikin tawagarsa, tabbas ya kamata a dubi bayanin da kyau ba tare da an soke shi da yawa ba, kuma kowa ma yana tafka kuskure a cewar mai horaswan a daidai wannan gabar. Kai ta Araujo ta yi yawa ne da Allah. A lokuta masu muhimmanci ke shigowa shirme, kuma hakan yana takama shine captain, yana saka kambun captain sai shigo ya haukarsa. Allah rabu da shi, dan shirme ne wannan. A dan shirme ne da Allah, ya kamata ya abin da ya faka. In kana captain ai baka uzuri. In dai kai ne captain a radon Allah baka uzuri. Rawa kawai ake tsammani ka taka ko da yaushe, duk ranar da ka kwafsa kuma ka sha zagi. Shine kawai magana ta gaskiya. Hansi Flick ya bayyana cewa a daidai wannan gabar baya tunanin lokaci ne da ya kamata ya yi magana kan makomarsa ko maganar sabunta kontragi. Ya ce yana so ya ƙara kammala shekararsa ɗaya da jirgi a kontraginsa a cikin sassanin Barcelona saboda yana jin daɗin kasancewa ƙungiyar. Mun san ka sabunta, ya kar ka damu. Eh, mun san ka sabunta. Ya bayyana cewar babban damuwarsa yanzu shine wasanni uku da suke gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayan nan sai a yi magana akan duk abin da za. Amma yanzu haka hankalinsa ya karkata akan ranar Alhamis, karawansu da Espanyol, sai kuma Lahadi wasa da za su murza da Villarreal, sai kuma ranar Asabar na gaba karawan da za su yi ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club domin karkare kakar wasa ta bana. To, dan an kammala kakan wasa sai bai inganta tawaga kasuwar musanyar 'yan wasa. Rahotanni sun ce yanzu haka Barcelona tana kallon lissafin wato inganta tawaga ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Tana lissafin cefano dan wasan baya ta tsakiya da cefano dan wasan da zai buga mata gurbin lamba biyu tare da inganta ɓangaren 'yan wasan ta na gaba domin ganin cewa ta cefano wanda zai buga mata gurbin lamba 11 kamar da bayanai suka tabbatar. Hansi Flick an bayyana cewa yana so ne ya cefane domin ya inganta tawaga tare da kai tawagar 'yan wasansa ga mataki na gaba, dan a kakan wasa mai zuwa babban damuwarsa shine lashe gasar cin kofin zakaru, yana so kuma ya taka fiye da irin takun dai a wannan kakan kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce daraktan ƙungiyar Deco ya riga ya zauna ya fidda lissafi ɗaya bayan ɗaya dangane da kowane gurbi a cikin tawagar ƙungiyar, kuma suna da yakinin inganta tawagar ta hanyar da ya dace tare da lissafi da 'yan kuɗaɗe da suke da su domin ganin cewa komai ya kai musu, sun kuma cimma nasarar cefano ɗan wasan da suke buƙata a daidai wannan lokaci. Lissafi ya kankama a cikin sansanin Barcelona, bara mu jira mu gani. Ba sun ja kaya ba, a sun ja kaya. Shi yasa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana baya cewa komai yanzu, saboda sun ja kaci a cefano wani ataka zazzaba. Zai wuya ku zai za ku sai ataka kuwa. Dan ƙwallon da ya ci ƙwallo 40 ba a cika mai gurbin sa cikin kwanciyar hankali ba. Kuma ga Torres ne yana ba da guduma mai kyau, amma bari mu jira mu ga kasuwar ta kama a daidai wannan lokaci yadda lamarin za su kasance. Babbar Barcelona ku lashe gasar La Liga ku tukuna sai mu da kanku mu je birnin Manchester, sansanin Manchester United. Ruben Amorim, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, ya gana da manema labarai a daidai lokacin da suke shirin tunkaran wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. Amorim ya bayyana cewa Diogo Dalot ya dawo sansanin atisayen ƙungiyar. Ni abin da ya daure min kashi ne ba ko kaga tattauna da ya kamata ya tattauna dangane da shirin su na tunkaran Wasan da za su murza ranar Juma'a ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma shi bayanin sa kan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa ba zai ba, wataƙila ko lokacin ne ba zai kai musu ba in sun murza da Juma'a kafin su shiga jirgi su dangana ƙasar Spaniya a yi atisaye a yi gana da manema, ya kamata a ci akwai lokaci mana. Ya kamata tunda wasan a ranar Laraba mai zuwa ne, kuma gashi ya riga gana da manema labarai ranar Laraba kuma duk sati guda kafin wannan wasan ƙarshen, wanda kai ka sani jazaman ne dole ne mai horosuwan ya ƙara gane suna ba wannan mutumin wala fa, wallahi suna ba shi wala dama suna ba shi wanda ke sani ba a cikin contractin sa ko yana da yarjejeniyan zai samu wasu abubuwa. Kaga yanzu an shiga lissafin gana da manema labarai 492 kenan a wannan kakan, zai kai 500 ba za gani a wasanni guda uku da suka rage a gasar Premier da wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa zai kai 500. A zai kai 500 a irin wannan dogon tafiyan da ake. Amorim ya tabbatar da cewar Diogo Dalot yana aiki tukuru domin ganin cewar ya dawo tawagar Manchester United ya murza wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. Amma ya bayyana cewar ba shi da wata masaniya kan raunin Matthijs de Ligt da shi da Leny Yoro wanda za su dawo ko ba za su dawo domin tunkarar wannan wasan ƙarshe. Amma ya bayyana cewar jerin 'yan wasan ƙungiyar ɗaya bayan ɗaya kowa yana aiki tukuru domin ganin cewar ya murza leda a wannan wasa kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Dangane da maganar tikiti da ya saya wato wasu daga cikin ma'aikata a sansanin Manchester United, Amorim ya bayyana cewa a irin wannan lokacin da ake ƙungiyar tana mataki mawuyaci, shi yasa tabbas yana da wahala a gare ta ta yanke wasu hukunce-hukunce ta hanyar da ya dace. Amma ya bayyana cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar duk ƙalubalen da take fuskanta za su tallafa mata domin ganin cewa ta farfado. Ya ce abubuwa yanzu komai akwai sarƙaƙƙiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Ya ce kada dai su binne ka da sarƙaƙƙiya, kar ka zama da cewar kai ne sarƙaƙƙiyan a gaba. Amma an tambaye shi bayanan da kan maganan ajiye aiki a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United idan abubuwan ba su tafi ta hanyar da ya dace ba. Ya ce yanzu haka shi ya sani kuma ya bayyana musu karar a fili cewa yana da dukkan bayanin da ake buƙata kai tsaye domin inganta wannan tawaga. Ya san matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kuma a shirye yake domin ganin cewa ya shawo kan lamura. A kuma ya bayyana cewa tabbas akwai dogon lokaci tsakaninsa da maganan ajiye wannan aiki na birnin wato Manchester a cikin sassanin ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan gabar. Yace to dai kun ji asirin ku a ɗare ku yanzu hankalin ku ya ɗan kwanta. Duk da na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar Ivy yana ta cewa inna lillahi saboda ya ji ƙungiyar su sai a hankali. Sarkin yaƙin Manyu ya ce zai biya kuɗin. Ban san wani kuɗi zai biya ba. Kuɗin tikitin zai biya ne a ko kuma zai ba ƙungiyar kuɗi ne ta ɗan zuba aljihunta ta ajiye su domin ganin cewa an yi ƙoƙarin farfaɗo da ƙarshen ƙungiyar dangane da maganar kuɗaɗen shiga. Wa ma ya san masa? Shi kaɗai ya san kuɗaɗen menene yake cewa zai biya a daidai wannan gabar. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United dangane da gasar cin kofin zakaru tabbas ya yi bayani inda ya bayyana cewa ƙungiyar ta Manchester United darajanta a duniyar ƙwallon gaba ya kai a ce dama gasar cin kofin zakaru kacal take murza ba wata karamar gasa ba a nahiyar Turai a daidai wannan gabar. Ya ce kuma tabbas suna buƙatar lashe wannan gasa ne ba gasar ajin Premier ko kuma wasu ƙananan kofuna ba kamar da mai horo sun yi bayyana. Hakan an kalli la'akari da irin waɗannan kalaman nasu muna iya cewar gasar cin kofin Europa ƙaramin kofi ne kenan. Ya ƙarami ne ai ya jaddada cewar lashe kofin ma ba zai sauya komai ba, su dai wannan hanyar zuwa gasar zakarin shine damuwar su a daidai wannan lokaci. Amorim ya bayyana cewar a daidai wannan gabar ko lokacin da mai horaswa Erik ten Hag ke cikin sassanin Manchester United sun kai wasan ƙarshe, amma kuma matsalolin suna nan karar a fili, kowa ya sani tabbas waɗannan matsaloli suna nan a wannan wurin a daidai wannan lokacin kamar da Amorim ya bayyana. Amorim ya bayyana cewa za su shirya da kyau domin tunkaran wannan wasan ƙarshe. Bayan an masa tambaya na cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ƙungiya ce da ta fito daga ƙasar Ingila kuma suna fuskantar ƙalubale wajen tunkaran jerin ƙungiyoyi da suka fito daga ƙasar Ingila kamar da bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewa za su shirya wannan wasan ƙarshen kuma wasan ƙarshe daban yake da wani wasa a gasar cin kofin Premier. Yace wala ka burge ni. Haka bayanin yake ƙwarai da gaske. Tottenham ɗin nan ku dage ne ku taka musu birki shine abin da ya dace don kun fi su bukatan kofin da maganin gaskiya. Wallahi kun fi su buƙata. Waye Tottenham? Me Tottenham da Allah da Nabi. Ku dage ku ci kofi ku koma gasar zakaru a cigaba da wake ku, muna kallon ku cikin kwanciyar hankali shine abin da zan ga muku kawai. Yau ba sai mun sha wahalan gasar Europa ba. Shine abin da yake gudana a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a shirin zinatin garan kasuwar musanyar 'yan wasa, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana son cefano 'yan wasa mutum huɗu sabbi domin inganta ainihin tushen tawagar ƙungiyar bayan ta fuskanci ƙalubale fiye da yadda ta fuskanta a shekaru 51 da suka gabata a wannan kakan. Bayanai sun tabbatar da cewa United a halin yanzu tana da shiri ne domin ganin cewa ta inganta ɓangaren zira ƙwallo a cikin tawagar ƙungiyar kai tsaye.
Suna nazarin cefano sabon ɗan wasan tsakiya wanda rahotanni tuni suka fara alakanta ƙungiyar ta Manchester United kuma da Adam Wharton a daidai wannan lokaci. Na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ba shi, tunda ka sani Casemiro zai tafi, za a san kawai ka ji Casemiro, Eriksen ka zai tafi tunda contract sa zai kare, tun haka tafiya zai yi ƙwarai da gaske daga zaran wannan contract ya kare. Casemiro ma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ba a da tabbas kan makomarsa, duba da cewa ana ganin watakila shi ma iya barin ƙungiya. Ga Kobbie Mainoo ya yi watsi da tayin da aka bashi kuma ya rasa gurbinsa na tawagar farko a cikin sansanin ƙungiyar. Maganin cefano dan wasan tsakiyar ƙwarai da gaske yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci. United an bayyana cewa za ta inganta tawagar 'yan wasan gaba, ko da ta sayar da 'yan wasa ko bata sayar da su ba, tana da wannan yaƙinin a cikin ranta. Tana nazarin sallamar da 'yan wasa aƙalla mutum 10 a cikin sansanin ƙungiyar a wannan kasuwar 'yan wasa mai kama. Mun dai san Johnny Evans, menene sunansa, Christian Eriksen, Victor Lindelof duk za su tafi daga cikin sansanin Manchester United ƙwarai da gaske. Anthony Marcus Rashford su ma warewa za su yi, Tyrell Malacia duk tafiya za su yi. To gashi ni ma na lissafo shi da ina zaune nan ba tare da wani dogon nazari ba. In suna da waya waɗannan 'yan wasa shidan ma kacal in suka sallamar da su suna iya samun akalla ba a ƙasar babban miliyan 100. Anthony ma ya kamata ya kai irin yanzu da irin ƙwallon da yake buga Real Betis na gawa ba haka su ma ka cuce su ba aka binne su kawai. Ina ga ma mallam sun gagara gane komai, Allah ya sauƙi. Bari mu jira mu ga lamarin manyan da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa ƙwarai da gaske, duba da cewar ƙungiyar fa har yanzu akwai sauran aiki a gabanta, musamman idan bata lashe gasar cin kofin wato Europa ba. Dan lashe gasar Europa shine zai taimaka masa a hiddo kuɗaɗen da suke binne a cikin ƙasa domin ganin cewar an kashe su tare da inganta tawaga ƙwarai da gaske a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Baba na mu je Chelsea. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Enzo Maresca, bayanai sun tabbatar da cewa ko da bai samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa ba, tabbas ƙungiyar ta Chelsea ba za ta sallame shi ba. Rahotannin sun ce ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar daraktocin ƙungiyar suna da mu'amala mai kyau tare da mai horaswa, kuma ba ma wannan ba, abubuwan da suke son yi kusan iri ɗaya ne kamar rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea. Yasa suke ganin ƙwarai da gaske shine mutumin da ya dace, kuma suna ganin cewa tabbas an samu ci gaba ko da ba a kalli teburin gasar ajin Premier ko kuma ƙungiyar a matakin da take a kowane gasa ba ko kuma bata lashe kofi ba, wannan ba shine ke nufin cewa ƙungiyar ta samu ci gaba ba kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin Chelsea. Bayanan sun ce Chelsea tana lissafin zama ne domin ganin cewa ta tankaɗe tare da rerewa da kuma sanya aikin mai horaswa Enzo Maresca a ma'auni a shekara ta 2026 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ta yi imanin cewa raunukan 'yan wasa ya taka rawa wajen taka mata birki ƙwarai da gaske a wannan kakan da ake shirin karkarewa, shine kuma yasa suke ganin cewa ya cancanci a bar shi da ci gaba da jan ragamar wannan ƙungiya. Dan sun bayyana cewa alƙalmar ƙididdiga, musamman idan aka zo ga matakin damammaki da Chelsea ta haɗa, musamman idan aka zo ga matakin ƙwallaye da ake tsammanin ƙungiyar ta zira, tabbas waɗannan duk suna ba da rinjaye wa aikin mai horaswa Enzo Maresca, kuma suna fito da shi ƙarar a fili na cewar wannan mai horaswa ya taka rawar gani kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To kai fa kaji lissafin Chelsea kenan, shi yasa shi ma kullum in ya kalle su zai ce sharaban da su karkare kakan wasa gabaki ɗaya ko su taka rawa a kakan wasa duka suna cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a teburin Premier ba. To yanzu dai kaji an ce ko me ya faru, ko ba conference ko da conference, ko ba gasar zakaru ko da gasar zakaru, Maresca zama daram dam shine abin da yake fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Kai alhajin Allah, bayanai daga cikin sansanin Chelsea sun tabbatar da cewa ƙungiyar har yanzu tana kallon Alejandro Garnacho na Manchester United da Jamie Gittens na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund kamar da bayanai suka tabbatar. To ba a nan rikicin ya tsaya ba, duk da suna buƙatar ɗan wasan gaba ƙwarai da gaske ta gefe kuma badami, shi yasa suke kallon Garnacho da shi da Gittens na ƙungiyar ta Borussia Dortmund. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Chelsea ta sa a ranta dukuya digirin sai ta samu ɗan wasa mai nagarta na gaba kamar da bayanai suka tabbatar. Tana kallon Liam Delap, Victor Osimhen, Hugo Ekitike, Benjamin Sesko da kuma ɗan wasa Victor Gyökeres kamar da bayanai suka tabbatar. A daidai lokacin da waɗannan bayanai suka fito, sai ga rahotanni ma da suke alakanta Nicolas Jackson da wasu jerin ƙungiyoyi a nahiyar Turai ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Har rahotannin sun ce Chelsea ƙofar ta abu da take na ganin ta sallamar da Jackson, da sallamar da shi ya tafi ya dangana duk ƙungiyar da zai dangana. Kuma akwai ƙungiyoyi wanda a gasar ajin Premier suna kallon Jackson kuma suna ganin shi ne mutumin da ya dace domin ganin cewa sun ɗauke shi ya dangana ƙungiyar su ya taka rawa a daidai wannan gabar. Yace to ai kaji inda rikicin yake a daidai wannan lokaci. Shin Chelsea za ta yarda ta kefarar da Jackson kwa? To in dai har kana son ci gaba, maganar gaskiya shine ɗan ƙwallo irin su Jackson ba za su kai ka lashe gasar ajin Premier ba.
Dan ka gan shi baki ba Didier Drogba ba ne ba. Malam, ina bukadan bincike bincike na kawai na zo wani kan bayani na Chelsea na kalli su Didier Drogba, su Frank Lampard suna ƙwallo, su Malouda, ina ga ma Allah sarki. Babana da ne aka yin ƙwallo, su Ramirez alajin Allah. A cikin wannan binciken wasansa da suka murza da Barcelona a gasar cin kofin zakaru, wanda an shaƙe su, Barcelona sun ta sabba kashe su da alƙalin wasa da komi aka jagwalgwala su, ina gama. Amma duk da haka sai da Chelsea ce nasara. Fernando Torres ya zira ƙwallo ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan wasa. Ina iya tuna wannan wasan kai ɗin ga har gidan da na kalli wasan har yanzu tana nan an goma. Billahi lazi. A gidan da har yanzu gidan yana nan, kawai dai yan gidan ne sun tashi sun sauya gida. Yau amma da a nan muke kallon ƙwallo, duk wata bayani a nan take. Lokacin muna yara ba mu san mu je gidan kallon ƙwallo ba. Eh, ko da har yanzu ma yara ne mu yanzu ma ba wai an sa hali mana ba ne, kawai dai muna kari dokoki ne, kuma ka san akwai matakin da in ka kai sai dai ai ta haƙuri kawai a ci gaba da lallaba ka shikenan. Matakin da muke kenan yanzu. Eh, shi yasa aka saka mana talabijin din ma gida kace mu kalli ƙwallon. To bayanai kenan a cikin sassanin Chelsea, ko shakka babu, wanda a halin yanzu tana buƙatar dan wasan gaba. Sun yi su Fato, su Radamel Falcao, wanda duk an sha wuya da su a cikin sansanin ƙungiyar. An ce wai Didier Drogba ya tsabe lamba 9 ne a sansanin Chelsea. In dai ka zo zaka buga ta babu abin da ka isa kai ƙungiyar. Amma Samuel Eto'o yayi bala'i ai lokacin da Jose Mourinho ya dawo da shi, yayi bala'i, mun sani ba mu sani ba. Kai mu manta da maganin Chelsea. Diego Costa, haba malam, Diego Costa ba zaman lafiya ba kwanciyar hankali, sai zira kwallaye kace kace a raga. Su Alvaro Morata ne da suka goyi gane cewar abin ƙarfin tunaninka ne da iyawanka kawai yake kai ka matakin da kake so kai a cikin waɗannan ƙungiyoyin. Dama baki aka sai ka zauna ka ce bakin dama ya bi ka shikenan, haka suke ba. Amma Diego Costa alhajin Allah shine lamba taran da kuke buƙata yanzu a cikin sassanin Chelsea. Mu bar su da damuwarsu, mu dangana sansanin Arsenal tun da muna birnin London. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar ta gabatar da atisaye ne na musamman, wanda magoya bayan ƙungiyar daga sassa daban-daban sun zo sun kalli wannan atisaye a filin wasa na Emirates tare da 'yan wasan su ma da iyalansu duk sun halarci wannan sansanin atisayen domin kallon wannan atisayen su na ƙarshe kafin kammala kakar wasa ta bana a daidai wannan lokaci. Abin mamaki sai ga Kai Havertz a cikin jerin 'yan wasa da suka yi wannan atisaye ƙwarai da gaske. Duk da dama mun karɓi rahotanni daga sassa daban-daban wanda suka alamta cewar ƙwarai da gaske Kai Havertz ɗan wasa ne wanda zai dawo ya taka wasa a wannan kakan kafin kakan wasa ta karkare kamar yadda Arteta ya bayyana. To gashin dai ya dawo, an yi wannan atisaye tare da shi a gaban magoya bayan ƙungiyar, wanda kana iya tsammanin a 'yan wasannin da suka rage ƙungiyar ta Arsenal a gasar ajin Premier ya samu wasu 'yan lokuta ko da 'yan takaitattu ne ya ɗan taka rawa ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Shi ma Declan Rice da shi da Leandro Trossard an yi wannan atisaye tare da su gabaki ɗaya. Duk an riga an yi wannan atisaye da su a daidai wannan gabar duk dai domin shirya tunkaran wasan ƙarshen mako. Amma Gabriel Magalhaes kamar da ka sani dama yana fama da rauni, shi da Jurrien Timber ba su yi wannan atisaye ba, sun zo ne kawai sun ɗan ci wanka, sun ɗan kalli wannan atisaye na ɗan takaitaccen lokaci, shikenan kawai suka watse, magana ya riga da ya ƙare. Amma atisayen ya ƙayatar tun da gashi sabbin 'yan wasa musamman Kai Havertz wanda ba a tunanin zai dawo da wuri haka ba ya dawo. Eh, ƙwarai da gaske an yi tsammanin shi kan kakan wasa ta bana ta kammala ne, amma gashi ko ya dawo saura ɗan takaitattun wasanni, ko da ke yanzu haka mai bambancin ƙarshen kakan wasan ma ta kammala da sauran abin da ya rage. Tunda yanzu kan ya dawo wasanni da zai buga sai dai buga kawai a shirin tunkaran kakan wasa mai zuwa shikenan. Billahi lazi, amma nan ba wani abu da zai iya musu shikenan. Gasar Premier an kammala ta, gasar cin kofin zakaru sun fice, ba su da gasar cin kofin FA, wasan ƙarshe City ne kaɗai za ta buga wannan, magana ya riga da ya ƙare. To a cikin sassanin Arsenal ɗin, William Saliba bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniyar da ake yi da shi na sabunta kontragi, kuɗin albashinsa yana iya kaiwar fan 300,000 a duk kowane mako, saboda wannan yunkuri da ƙungiyar ta Arsenal take na inganta kontraginsa tare da ci gaba da ajiye shi a wannan ƙungiya shine inda babban damuwa yake. Shi yasa ɗan wasan shi ma yake buƙatar irin waɗannan kuɗaɗe masu nauyi. Ya sa akwai ƙungiyoyi da a kasuwan suke kallon sa, shi yasa ya karar galibin sa ya san akwai wanda suke san yanzu haka in yadda ki ƙofar Real Madrid ya ce ba sa so na ku zo ku ɗauke ni shikenan, za su zo su biya kuɗi kuma ya ɗauki jakar sai tafi. Shi ma ɗan wasa Bukayo Saka bayanai sun tabbatar da cewa in ya sabunta kontragin san a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mai zuwa zai zarce fan 300,000 a ƙarshen kowane mako a matakin kuɗin albashi da ake biyan sa. Babana Saka fa yanzu ina ga gwanda mu ji in ya ɗan karɓi kuɗaɗen nan mu da shi Najeriya. Eh, ya zo kamar yadda kwanakin ba a karan nan ya biya kuɗi aka yi wasu tiyata da sauransu, haka za mu ƙare masa. Ya ƙara dawowa gida. Ya zo dubi wani ɓangare kuma duk yanzu ma a ɗan tallafa wasu da irin waɗannan maƙudan kuɗaɗen alhajin Allah. Haba, ana buƙatar sa a Najeriya, ana buƙatar sa. Wani abun ma in yi wallahi sai ga ya wani shugaban, astaghfirullah billahi lazi. Abin da sai a hankali. To ya bayanin inganta tawaga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Rodrigo Bayanai sun tabbatar da cewar ƙwarai ya yanke hukunci kashi 90 cikin 100 na cewar zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya riga ya kammala yanke wannan hukunci, zai bar Real Madrid kai afuwa. Arsenal da tana nan tana cigaba da tattauna. Kai tattauna ba shi ba ne buɗa. Ku fito da kuɗi ku sayi wannan yaron. Ka gane muna kallon karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca da babban da nake ga muku dan Arsenal shi yana ta bayani dan Allah Madrid su haɗa Rodrigo da shi da Arda Güler su ba. Na ce masa Arda Güler dai ba za a baka ba. Amma tabbas zan jaddada ma ƙwarai da gaske idan har ka buƙaci Rodrigo ka miliyan 100 za a sayar maka. Shi da kansa yake wallahi Rodrigo kuɗin sa ya ma fi miliyan 100. Nace to magana ya riga da ya ƙare tun da ka san haka. Amma matsalan bai san Arteta ne. Amma kuma Arteta in ya samu Rodrigo a kakan wasa mai zuwa ya samu lamba 9 ko da bai sai kowa ba, magana ya riga da ya ƙare. Ya ci ya samu waɗannan mutum biyun kawai, ya samu lamba 9 ko Gyökeres ko Watkins ya kuma samu Rodrigo. Ha ba malam, Martinelli zai jira mu abinci in kuma zai buga ƙwarai da gaske sai dai ya shiga gurbin lamba 9. Amma Rodrigo in ya shigo da ilimin sa, ban san sau zan yi bayani da akan Rodrigo a wannan shafin idan ya je Arsenal ba. Allah ya sa ji, za ku sha mamaki. Eh, za ku sha mamaki. Arsenal dai bayanai sun tabbatar ƙwarai dama abin da za ta fi mai da hankali akai kamar da ka sani shine cefano dan wasan gaba lamba 9 da kuma dan wasan ta zai buga wannan gurbi na lamba 11 a cikin togarta a daidai wannan lokaci bayan ta kammala cefano Martin Zubimendi a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Wataƙila ta cefano sabon dan wasan tsakiya ma bayan Martin Zubimendi kamar da bayanai suka tabbatar, inda take lissafi tare da ƙara wani dan wasa a cikin nazarinta domin ganin cewa idan har Thomas Partey ya tafi tabbas za ta mai gurbinsa da wannan dan wasa da za ta cefano. Kuma tana buƙatar wanda yake taka wasa ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar da bayanai suka tabbatar, saboda sun san Zubimendi ba shi da wannan gogewa. Declan Rice ne kaɗai sai Martin Odegaard. To suna nazarin kawo wanda yake da gogewar gasar ajin Premier yanda ba zai zama da cewar in Partey ya tafi an binne su ba gaba kiɗa a daidai wannan gabar. Mu karkare ta a sansanin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To ba Manchester City ita kaɗai ba ce ƙungiyar da take zawarcin ɗan wasa Florian Wirtz ba a daidai wannan gabar. Ana tafiya ne, bayanan suna ƙara fitowa a wannan matakin tunda kamar da ka sani City ne da Bayern Munich a baya akwai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid amma yanzu ta ja jiki an bar City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ita ma Liverpool ta yunkura tare da tuntuɓar iyalan wannan ɗan wasa Florian Wirtz a daidai wannan gabar domin nuna ainihin sha'awarsu na ganin sun mallaki wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Ka dai ga burin Bayer Leverkusen na ƙoƙarin cika. Duk da rahotannin sun ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich mahukuntanta suna sa ran cewar Florian Wirtz alƙawarin da ya ɗauka masa zai cika wannan alƙawari, zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin a daidai wannan gabar. Idan baka manta ba na yi wannan bayani nace a kula waje cikin naɗi bayan da za a ce idan har Man City yake son zuwa iyayensa su dangana tunda babansa shine jami'insa su dangana birnin Manchester su gana da ɓangaren Manchester City kuma a ce wai City tana nazari ko in ce bayan din tana nazarin yin tayin euro miliyan 100 kan wannan dan wasa. Kadiji yanzu bayanin ainihi ya fito na akwai kullalliyar wato alƙawari tsakanin Florian Wirtz da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. To yanzu ya za a yi? In Bayern Munich ba ta, in Bayern tana so ta saya tana da kuɗi, ita ko Leverkusen ba ta so ta sayar, sai ina bayanin zai kasance? Sai inda dan wasan yake so. In Bayern yake son zuwa a radin Allah sai ya je, sai dai su ƙara kuɗin da za su ƙara. Bayan kuma sai sun dage sun ɗame kafin su biya wannan kuɗin shikenan a wuce wajen. Amma in ku har Bayern yake so, a radin haƙuri za su yi kawai sallamar da shi, babu yanda aka iya. Tunda haka su Lewandowski ma suka yi a Borussia Dortmund a ba a san su haka suka tafi, aka je kuma suka tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern din suka zira ƙwallaye tare da lashe kofuna daga sassa daban-daban ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din bayan Florian Wirtz da take tattaunawa tare da tuntuɓar ɓangaren sa domin ta ji bayanai kan ɗaukan wannan ɗan wasa da kuɗaɗe da ake buƙata. Bayanai sun tabbatar da cewa tabbas yarjejeniyarta na cefano ɗan wasa Jeremy Frimpong suna tafiya akan matakin da ya dace. Bayanan sun ce ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci mai horaswa Arne Slot yana nan yana tattauna ba dare ba rana da wannan ɗan wasa domin jaddada masa muhimmancinsa tare da gaya masa yadda zai aiki da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bayanan sun bayyana cewa ƙwarai da gaske tattaunawa dangane da maganar kuɗaɗen albashi na wannan ɗan wasa, kontraginsa da kuma yanayin tsayin kontragin duka ana nan ana kan yinta kuma akwai ci gaba a cikin lamarin, inda bayanan suka ce ɗan wasan shi karan kansa yanzu haka so yake a karkare dukkan wasu bayanai da kuma dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din ya kama murza lida kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ai sai ka jira, eh dole zaka jira karkare kakan wasa, bayan nan kuma sai ka jira domin ganin cewa an yi me an dawo sabuwar kakan wasa, tunda ai Liverpool ba ta gasar cin kofin Club World Cup ai ko tana ciki ne kam. An ce ƙungiyoyin da suka lashe gasar cin kofin zakaru shekaru 5 da suka gabata ina ga tana ciki, tunda sun lashe ga kakan wasan shekara ta 2019 ne ya kamata ce suna ciki. Ko.
Ko 18 ne suka ci Premier League, a 19 suka ci Premier. Suka ci 20 kai suka ci Premier, 19 suka ci gasar zakaru. Eh to ya kamata a ce suna ciki kenan. Tab, aiki ya same ku. Club World Cup tashin hankali kenan. Ƙungiyoyin da ba za su buga ba sai sun bi ku shirya tunkaran kakan wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace. Alhajin Allah, ni ma bari in shirya tunkaran gobe a daidai wannan lokaci. A wannan mataki na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.